Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa matar nan da ake tuhuma da ɗura wa ɗan kishiyar tafiya-fiya kwanaki 18 da haihuwarsa ta sake gurfana a gaban kotu. Muna tafa da yadda zaman kotun a yau ya kasance. Iyalan wani matashi da wasu 'yan takife can a unguwar Yamadawa suka yi wa dukan tsiya ƙarshe ta kai ga ya rasa ransa, sun nemi gwamnati da ta bi musu haƙƙin jinin ɗansu, suna masu cewa iya rai da ajali ba za su yafe wannan rashin tausayi da aka yi wa ɗan uwansu ba, babu laifin tsaye ballantana na zaune.
Da ma a ƙofar gidansu ne sai a ce an kamo shi daga cikin ƙofar gida, sun kawo shi nan gurin sun fara duka. Ko da ma sun biyo wani zai iya zama to wannan ya riga ya bi wani wajen ya tafi, kawai sun zo sun haɗu da shi zai tafi masallaci sun ce shi suka biyo. Kuma yana ta masa turanci. Ai shi yasa mu muka ce mu muna son hukuma da gwamnatin Kano su yi ƙoƙari su shiga cikin lamarin nan a fidda wannan bawan Allah haƙinsa. A je ai akwai makota a nan inda aka ce abin ya faru.
Yana zaune lafiya da kowa. Me yayi dan Allah hukuma, muna kira ga hukuma.
A safiyar yau ne gwamnatin Kano ta jaddada matsayarta na haramta yin acaɓa a jihar Kano. Muna tafa da cikakken rahoton yadda lamarin ya kasance. Su kuwa wasu matafiya a tashar ƙofar ruwa a nan Kano sun tsinci talatar su a Laraba bayan da aka ga albarusai a jakunkuna guda biyu, duk da yake dai tuni ɗayan ya ar kafar kare, amma guda biyun dai sun shiga hannu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da martanin gwamnatin Kano har ma da sake jaddada matsayarta kan abin da ta kira batun yin acaɓa a jihar Kano, haramcin sai na nan, a don haka ne ma babu batun yin acaɓa, masu yi kuma su ja baya, ko kuwa dai a duk lokacin da dogon hannun doka ya zo kansu al'amarin ba zai musu daɗi ba. A lokacin da yake zantawa da manema labarai, kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Abdulkarim Kabir Maudamin Jibar SAN ya bayyana cewa haramcin ya samo asali ne tun cikin shekarar 2013, kuma wancan haramci har yanzu yana nan. A don haka ne ma masu yin acaɓa jihar Kano su kuka da kansu, domin kuwa duk wanda ya zo hannu ɗauri ne na watanni 6. Sai dai daga bisani, kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana cewa a ƙananan hukumomin da ke wajen birnin Kano ga masu sha'awar yin acaɓar akwai sharɗa na musamman da gwamnatin Kano ta sanya, kuma dole ne ba zaɓi ba, duk mai son ya yi dole ne ya bi waɗancan ƙa'idoji.
Ƙoƙarin dawo da acaɓa a jihar Kano, ma'aikatar shari'a na tunatar da al'ummar jihar Kano, musamman masu aikin ɗaukar fasinja da babur domin biyan su kuɗi, game da tanade-tanade da doka, hukunce-hukunce da doka ta 2013 ta tanadar. Wannan dokar ta haramta ɗaukar fasinja a ƙananan hukumomi waɗanda suke cikin ƙwaryar jihar Kano. Waɗannan local government ɗin su ne Kano Municipal, Gwale, Nasarawa, Tarauni, Ungogo, Dawakin Kudu. Ga local government ɗin da suke waje ma ta ba da wani sharaɗi wanda duk wanda yake so zai yi aikin haya a acaɓa a wajen Kano ma to sai ya yi rijista da mai unguwa, sai ya yi rijista da kuma local government works department, sannan ya je ya sake rijista da divisional police waɗanda ake da su a wannan areas din. Sannan kuma muna ƙara gaya musu cewa ita wannan dokar tana da tanade-tanade. Duk wanda ya karya wannan dokar a ƙa'ida ya attracting ɗin ɗauri wata 6 ko kuma tare 10,000 ko kuma a haɗa masa duka ma. Wannan rijista wajibi ce a waɗannan ƙananan hukumomin domin tabbatar da tsaro.
To a daidai lokacin da gwamnatin Kano ke ƙara jaddada matsayarta akan batun yin acaɓa a jihar Kano, bar kuma mu leƙa ƙaramar hukumar Shanono, a inda rahotanni ke bayyana yadda wasu mahara suka afka garin tare da yin awon gaba da mutane da dama, wani al'amari da ya ƙara jefa razani tare kuma da kiraye-kiraye ga mahukunta, musamman ma dai gwamnatin Kano da sauran hukumomin tsaro, da su yi abin da ya dace wajen tabbatar da cewa waɗancan mutane sun shaƙi iskar 'yanci tare kuma da fatattakar su don daƙile ƙara faruwar hakan a nan gaba. Al'amarin dai da ya faru a daren jiya, rahotanni sun tabbatar mana da cewa akalla mutum 10 ne a sabon harin da aka kai a ƙauyukan na Shanono aka yi awon gaba da su, kamar da yadda wani ganau ke cewa.
Jiya kimanin wajen ƙarfe 10 na dare su wayannan ɓata garin suka shigo nan unguwar Tsamiya suka yi awon gaba da mutum 11. A ciki akwai mata guda biyu kowace da goyo, akwai kuma maza guda takwas. So bayan kiran wa dama da ke tun ma dai su jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su sun fita, to amma sai suka ba da kafa. Abin da muke zargi dai Kamar akwai wasu waɗanda su ko cikin su ko kuma cikin wanda ake zargi da ba su sirri, su suna kamar ɓangaren abin da shafi kudancin inda aka yi abin ya faru, to su kuma suka bullo ta arewa suka ba da kafa. Bayan jami'an tsaron sun fita sun yi patrol sun dawo, to suna dawowa kuma ya kira waya aka ce ai ga su wayannan ɓata garin sun shigo unguwar Tsami har ma sun ɗauki mutum 11. To jami'an tsaron suka koma, amma dai duk da haka ba su tarar da su ba. Allah, wannan shine dai abin da muka samu labari ya faru a unguwar Tsamiya da ke cikin Maraba Faruruwa. Kuma duk da jami'an tsaro suna yin bakin ƙoƙarin su, dan jami'an tsaron nan gaskiya mu da su sai dai godiya, sai addu'a, Allah ya saka masa da alheri. Ko zama ba sa yi, ko yaya suka ji wani motsi za su yi ƙoƙari su fita. Kuma kullum ne da daddare suna fita, sai su kai ƙarfe 1 ma wani zubin 12, sai su kai ƙarfe 2 wani zubin, wallahi ba su dawo ba, suna dawa suna ta patrol. To wani zubin sai ka samu labarin bayan sun dawo, sai ka samu labarin kuma abin ya faru. Kuma muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i.
Har dai zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da kuma gamayyar jami'an tsaron da ke aikin tabbatar da an zauna kalau a wancan yanki ba su ce komai a kan lamarin ba. A nan kuma wasu matafiya ne suka shiga hannu a tashar mota ta Ƙofar Ruwa, waɗanda ake zargin kamun nasu na da alaƙa da dakon harsasai da aka gani a wasu jakunkuna a tare da su. Tashar motar dai ta Ƙofar Ruwa wadda ke kusa da kasuwar kayan gini ta Ƙofar Ruwa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Dala, a cewar mazauna yankin an kama mutanen ne a lokacin da suke ƙoƙarin shiga mota domin dai tafiya. Mutanen da ke tashar motar dai sun kara da cewa an dai lura da waɗannan mutane ɗauke da wasu jakunkuna da nauyinsu da kuma yanayin yadda suke kaffa kaffa da su ya saba da hankali, al'amarin da ta sanya aka fara tuhumar su kafin daga ƙarshe kuma a ga zahiri.
To lokacin da suka zo sai aka ga guda ya sanya rigar sanyi sama, sai aka ga rigar ta wani bokoko, ta mutane ke cewa kai anya waɗancan ba wani abu ne ko makamai ne jikin shi. Shine ana zuwa, to da akwai yan sanda suna zuwa, sai aka kama shi. Da aka kama shi aka tambaye shi, aka ce cire rigai, sai cire rigai. Irin falmaran nan ce ta yan sanda wanda suke sawa, falmaran mai kama da bullet proof wanda suke dora sama. To shine ana ganin ta, ashe rigai dullayu ne da ita aka yi dinki, dullayu ne ciki. To shine aka dinga tunani ko akwai ma bullet ciki da sauransu. Shi na wurin aka kama yaran su biyu, aka kama su. To shine aka kama su dai nan wurin a nan tasha, ba wata wata ba, kawai aka mika yan sanda, aka tura abun can hedikwata aka kai su, amma ba a kama su da bindiga ba. Amma ba mu sani ba daga baya, tunda motar da suka zo da ita ma, ita wannan mota da suka shigo daga baya an zo an kama direban, shi ma an tafi da shi, kuma akwai kayan ciki.
Sai dai a nan ma har ya zuwa yanzu rundunar 'yan sandan ta jihar Kano bata ce komai akan hakan ba. Bari mu leƙa unguwar Yamadawa, inda 'yan uwan wani matashi da a halin yanzu tuni Allah ya yi masa rasuwa, Abdul Fattah Muhammad, ke roƙon gwamnatin Kano da ta bi masa haƙƙin jinin ɗansu, suna masu cewa lallai dai rai da ajali ba za su yafe ba. Injiniya Ismail Lawal da ke zaman ɗan uwan Abdul Fattah ya bayyana cewa abin da ya faru da ɗan uwan nasa ya faru ne da asbahi a lokacin da ya fito masallaci, kwatsam sai wasu makwabtansu suka tare shi tare da fara yi masa rangwangon da sanduna, wai da zargin cewa daga cikin gidansu ya fito. Sai dai a cewar Injiniya Ismail Lawal ya kasa gane, babu tambaya babu komai, yadda aka afka wa ɗan uwan nasa har daga ƙarshe saboda duka ta kai ga ya riga mu gidan gaskiya. Yana mai cewa iya abin da ya sani da kuma shaidar da yawa daga al'ummar unguwar za su bayar akan ɗan uwan nasu, mutum ne salihi wanda kuma ba a taɓa jin an raba su rikici da wani ba, amma sun sha mamakin yadda waɗancan 'yan takife zaune gari banza suka hallaka musu ɗan uwa ba kuma tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba.
Abin takaici shine inda za a je gurin nan ka je ka ga inda abin ya faru da yaran da suke zarginsa, ba fa waya kofan gidansu suka kama shi suka wannan ɗanyen aikin ba. Zuwa suka yi wai sun ce sun bi wani, suka shiga lungu da yake da lunguna, akalla lunguna zai kai kaman guda uku ko huɗu. Kuka je kuka samu wani a bayan layi ya kama hanyar masallaci, sannan kuka ce shi ne wanda kuka biyo kuka fara dukan shi a gurin. Da ma a ƙofar gidansu ne sai a ce an kamo shi daga cikin ƙofar gida sun kawo shi nan gurin sun fara duka. A can bayan layi ne wanda idan ka baro gidansu kana son ka je layin sai ka samu hanyar da ya balle ya tafi wajen wuraren wajen guda uku ko huɗu.
Wato kai tsaye ma dai babu alaka.
Ba za ka iya ce ko da ma sun biyo wani zai iya zama to wannan ya riga ya bi wani wajen ya tafi, kawai sun zo ka sun haɗu da shi zai tafi masallaci sun ce shi suka biyo. Kuma yana ta masa turanci. Ai shi yasa mu muka ce mu muna son hukuma da gwamnatin Kano su yi ƙoƙari su shiga cikin lamarin nan a fidda wannan bawan Allah haƙinsa. A je ai akwai makota a nan inda aka ce abin ya faru. A amfani da hikima na hukuma da polisawa su shiga gidajen matan nan inda abin nan ya faru. Ai suna jin su suna Wannan koke-koken kafin ya kai ga aka fara duka, ai an san da cewa ana ji. A je a bincike su waɗannan lokacin da suka tare shi, me suka fara cewa, me ya haɗa su, shi me yake ga masu, shin ya masa bayanin shi yaya yake? To daga baya jiya da na koma unguwan, abin da ni ya fi damuna shine mutanen unguwan ma fa ikirari suke cewa yaran nan fa da ake magana cewa sun wannan ɗanyen aikin ma ba su san su a unguwan ba, babansu kawai suka sani. Kenan su ma ɗin kawai zuwa suke gefe, har baban nasu sun ce shiga gidan nan bai wuce wata 3 da dawowa unguwan ba. Ta yaya za ku iya gane ɓarawo har mutum ɗan unguwa ya dinga gaya muku cewa ni ba ɓarawo ba ne, ga abin da ya kama ku, ku zo ku ce lalle ɓarawo ne haku kashe shi?
Sun yi ikirarin an ɗauka musu wani abu ne?
Shi ne ma iya abin da na samu na haɗa a unguwan jiya, babu abin da suka iya cewa ga abin da aka ɗauka. Cewa suke wai su suka buɗe gidansu, ba wai fa an haura masa gida ba, wai sun buɗe gidansu, garin za su yi alwala sun ga wani ya zo ya ce shi ma zai yi alwala, sai ya fita waje. Wai kuma aka tambaye baban cewa to me ya ɗauka, ya ce bai ɗauka komi ba. To kuma mutum da bai ɗauka komi ba kuma bai riƙe makami ba, makulli yake hannunsa da wayansa. In ma wai fa maganan da ake yanzu, in ma wai shine a gurin, balle kuma babu yaƙinin cewa shine, saboda a bayan layi aka tare shi, ba a kofan gidansa aka yi wannan abun ba, ba kofan gidan wa'anda suke maganan cewa an shiga gidansu ba na aka yi ba. Tsakanin wannan inda aka yi abun an wuce mita 100, mita 100 fa, saboda sai ka zo ka yi kwana ka ƙara yin kwana. Da abin takaici a nan shine, shin yaran da aka ce ba a san su ba a unguwa, sunayensu ma da ƙyar ba wanda ya iya ce maka ga sunayensu nan. Yaran ba su ma ɗin sababbin zuwa ne, su ne za su san wani da yake unguwa da za su iya cewa wannan sun san shi bare ne ko kuma wannan ɓarawo ne. So mun fi alakanta abin ga cewa ko su ɗin ma akwai halayen sata tattare da su, sun tare shi ne akan su ƙwace mai waya, ya zo ya gane su, suke ganin to in suka bar shi hakan nan ɗin zai zo zai tozarta su, gara su yi mai la'ani yanda zai zamanto magana ya faɗa abin da suka nema su yi bai taso ba. Ko kuma a ce akwai wani abu da jiƙaƙƙa da suka zo suka fake da wannan suna jiran shi sai ya fita a wannan lokacin suka yi. Amma magana su ce wai ɓarawo ya shigo gidansu duk rafa rafa ne. Baban yaran da suka yi abin nan ita ce ta ce wai ya shigo cikin gidan, aka tambaye baba ya ce shi bai gani ba tunda shi ya riga ya tafi masallaci. So kuma bai zai yiwu ba a ce mutum da ba ruwansa, manaja ne fa na Rufaida, manaja ne fa na outlet ɗin Rufaida, in ya fita da safe kafin ya dawo masu wajen ƙarfe 11:30 ko wani lokacin ma 12 saura ya shiga gidan shi shikenan.
Ya zuwa yanzu dai sun bayyana cewa suna fatan rundunar 'yan sanda ta jihar Kano za ta yi bincike tare kuma da kamo waɗanda ake zargi sun hallaka musu ɗan uwa, domin kuwa za su ci gaba da bin jinin ɗansu sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.